Labarai da ɗumi-ɗumi. Al'ummar ƙasar Najeriya sun tono wani zazzafan labari da ya faru tun a shekarar 2017, wanda ya kasance EFCC ta kama wasu maƙudan kuɗaɗe a wani gida. Masu sauraro, kada ku manta ku ci gaba da bibiyar mu a wannan bidiyo domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi. Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara a cikin su. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin labarin da muka zo muku da shi a halin yanzu. A cikin wannan lokaci da ake ciki na matsin rayuwa da tsadar kayan abinci a Najeriya, talakawan Najeriya suka tuno da wani tsohon labari wanda ya faru tun a shekarar 2017. Wannan labari dai shine batu akan gidan da hukumar EFCC ta kama, wanda a gidan aka samu kuɗaɗe dala Amurka sun kai kimanin dala miliyan 15. Al'ummar ƙasar Najeriya sun tuno da wannan ne yayin da gidan har yanzu ba a samu mai shi ba. Tun a lokacin hukumar EFCC ta fara neman wanda yake da wannan gida wanda ya kasance mallakinsa da kuma kuɗaɗen na waye. To tun a lokacin har kawo yanzu ba a samu wannan gida na waye ba, kuma ba a samu waɗannan kuɗaɗe na waye ba. Tun a lokacin ne mutane ke jiran jin tsammanin ko ya za a yi da kuɗaɗen, sai a wannan lokaci da aka shiga matsi na rayuwa, al'ummar ƙasa Najeriya suka tuno da wannan, suke tuhuma hukumar EFCC akan cewar ya aka yi da waɗannan kuɗaɗe kuma ina aka kai su. Mutane sun tuno da wannan batu na maƙudan kuɗaɗe ne saboda halin da ake ciki na matsin rayuwa da tsadar kayan abinci, inda ake cewa ba kuɗi a ƙasa. To wannan lokaci mutane sun tuno da shi ne domin cewar waɗannan kuɗaɗe a yi amfani da su mana wajen tallafawa al'ummar ƙasar Najeriya domin rage musu raɗaɗin wannan wahala ta talauci da suke fama da ita. Wannan ya faru ne tun farkon hawan tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Janar Muhammadu Buhari. A wannan lokaci ne aka kama waɗannan kuɗaɗe a cikin wannan gida yayin wani atisaye da shugaban ƙasar ya sa hukumar EFCC ta dinga yi tana bincikar wasu maƙudan kuɗaɗe da aka yi almundahana da su. Sai dai kuma tun bayan lokacin har yanzu ba a samu wasu batu akan kuɗaɗen ba, kuma ba a samu wanda ya fito ya ce kuɗaɗe nasa ba ne. Sai dai kuwa al'ummar Najeriya suna cewa waɗannan kuɗaɗe, tun da dai an san cewar na ɓarayin ƙasa ne, to tabbas a fito da kuɗaɗe a yi amfani da su wajen sauƙaƙawa al'ummar ƙasar Najeriya. Sai dai kuma har shugaban ƙasan ya gama tenuwar ta farko da kuma ta biyu, ba a ji wani zazzafan labari da ya yi akan wannan kuɗaɗe ba, har ta kai ga ya sauka, shugaban ƙasa na yanzu Bola Ahmed Tinubu ya hau, har yanzu ba a ji motsin waɗannan kuɗaɗe ba, kuma an tabbatar da cewar ba a san me su ba. A yanzu dai tambayar da take ta yawo a zukatan al'ummar Najeriya shine ina aka kai waɗannan kuɗaɗe kuma me aka yi da su wanda talaka ya amfana da su, shine kawai abin da al'ummar ƙasar Najeriya suke so su ji, wanda kuɗaɗe yanzu kimanin shekara 6 kenan da samun su. Sai dai kawo yanzu tsohon shugaban ƙasar Janar Muhammadu Buhari da kuma shugaban ƙasar na yanzu Bola Ahmed Tinubu da kuma hukumar EFCC ɗin ba su ce komai game da waɗannan kuɗaɗe ba, yayin da suka ce suna nan suna binciken masu shi ne. Masu sauraron mu, kada ku manta, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV.
Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.